Da ya zo karɓar sadaka na zakka da kuma ladan wanda yake wannan aikin na kai kawo yana tattara zakar mutane yana kuma aikin raba. قال أخبرنا أبو وهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب الأصم وحول السند وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي ومحمد بن أحمد بن العارف قال أخبرنا أبو بكر الحيري قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن داود بن أبي هند عن الشعبي عن جرير بن عبد الله البجلي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال صلى الله عليه وسلم ياتي: إذا أتاكم المصدق، إذا الصدقة يزور، فلا يفارقنكم إلا عن رضا. To kada ku rabu da shi ko kar ku rabu face kuna masu yadda da gamsuwa da ba da wannan sadakar da kuka bayar. Zauna yana jira mai ba da zakka ya bashi. Kaga yadda ulya khairu min yadi sufla ko? A ce yau mutum ya zama shi ake ba wa, shi ke ba da zakka, ai ya fi a ce shi ake ba wa wannan zakka. Wani mawaƙi na cewa: واشكر سنع فضائل صنع الله إذ جعلت إليك لا لك عند الناس حاجات. Ka gode wa falalar Ubangiji madaukakin sarki yadda ya sanya cewa ilaika la laka, zuwa gare ka ne, ba kai ne kake neman inda nasu hajatu ba, ba kai ne kake kai bukatun ka wajen mutane ba, kai ne mutane suke kawo bukatun su wajen ka. Wannan falala ce Allah madaukakin sarki ya yi maka. To sai mutum ya ji wannan, ya ji bai damu da cewa an wajen zakar ban zakka ba. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن زهير بن حرب عن إسماعيل بن إبراهيم عن داود. والمصدق بتخفيف الصاد الذي يأخذ الصدقة، shine wanda yake karɓar sadaka. وبتشديد الصاد, in kuma an ce mutasaddiq, to wannan ana nufin wato ya ce musaddiq ko mutasaddiq ana nufin shi wanda zai ba da. وروي عن عبد الرحمن بن جابر بن عتيق عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سيأتيكم ركيب مهربون. Wasu karauka, wasu mutane waɗanda zuciya ba ta cika son su ba za su zo muku. فإذا جاءوكم فرحبوا بهم, in sun zo muku ku yi maraba da su. وخلوا بينهم وبين ما يبتغون, ba su su yi abin da suka zo yi. فإن عدلوا فلأنفسهم, in sun yi adalci kansu suka yi wa. وإن ظلموا, in suka yi zalunci kuma فعليها, shi ma su za a kama da laifin wannan zalunci. Fa arduhum, ku dai ku yadda da su. فإن تمام زكاتكم رضاهم, domin cikar zakkarku shi ne yardar su. وليدعوا لكم su yi muku kuma addu'a. Mana wannan hadisin duk da malamai sun yi magana a kan cewa shi Abdurrahman bin Jabir bin Atiq ɗin nan majhul ne, saboda hadisin bai inganta ba. Waɗanda suka yi sharhi suna nufin cewa sun yi bayanin cewa saboda la'akari da yadda zuciyar ɗan adam take da dukiya, duk lokacin da wani abu zai sa a taɓa dukiya yake zai zo ko wanda zai zo da shi, to yana ɗan adam yana jin damuwa da wannan yanayi. To amma kuma kaga ai kamar yadda aka faɗa jiya, akwai mutanen da su wato yadda lokacin zakar su ya zo, Allah Allah suke ma su fitar, sai su sami hutu a cikin zuciyarsu. Ba kyamar wato ainihin su fitar da zakar su ba. Sannan kuma wato bayan da za a ce wato a lokacin nan jakadun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sun zama abin kyama a wajen sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin wannan hadisi bai inganta. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال حدثنا أبو العباس المحبوبي قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا يزيد بن عياض عن عاصم بن عمر بن قتادة وحول السند. قال أبو عيسى: وحدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أحمد بن خالد عن محمد بن إسحاق عن عاصم بن عمر بن قتادة عن محمود بن لبيد عن رافع بن خديج قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، جنات الله صلى الله عليه وسلم yana cewa: العامل على الصدقة بالحق, wanda yake aikin tattara abin da ya shafi zakka yana yin haka ne da gaskiya bisa adalci, kalgazi fi sabilillah, kamar mai ya lokacin mai yaƙi ne na ɗaukaka kalmar Allah, hatta yarji'a ila baitihi, in ya fita kamar wanda ya fita jihadi har lokacin da ya dawo gidansa. هذا حديث حسن، حديث حسن. قال أبو عيسى الترمذي يجي: حديث محمد بن إسحاق الصحيح. Sanadin da ya zo ta hannun Muhammad bin Ishaq wanda ya fi inganci. Wa Yazid bin Iyad da'if, amma hadisin da ya sanadin da ya zo ta hannun wata ɓangaren Yazid bin Iyad wannan da'if ne inda ahlul hadith, a wajen malamin hadisi. To kaga da ana iya samu hadisi ya zo da sanadi guda biyu ko uku ko huɗu ko biyar, sai zama ɗaya ko biyu wannan hadisin ta hanyar da ya fito akwai waɗanda suke da'ifai, sai zama ta wannan hanyar hadisin da'if. Amma a sami wata hanyar kuma hadisin ya zo wanda hanyar kuma ta inganta. Kamar yanzu ana shi ta kawo sanadin guda biyu, kaga ya fara kawo na farko, sai kuma ya kawo na biyu, wanda ya ce shi na biyu shi ne fi wato ainihin inganta. Domin can ya kawo Yazid bin Harun, Yazid bin Iyad, sannan kuma ya kawo an Muhammad bin Ishaq da ya tahwilin sanad, ya ce riwaya ko sanadi na biyu shi wannan hadisin, wannan sanadin ko hadisin da ya biyo ta wannan gwadaba hadisi ne hasan. Babu du'a'il musaddiq li rabbil mal, babin da yake magana akan addu'an da ya kamata wato wanda ya zo karɓar sadaka ya yi wa mai dukiya. Dan mutum ya zo karɓar sadaka, ya karɓi zakka, to ya kamata ya yi wa mai dukiyar addu'a. Ba shi kaɗai ba, har wanda ma aka ba wa zakkar sai yi wa mai dukiyar addu'a. قال الله سبحانه وتعالى ومن مدaukakin sarki ce: وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. Kai musu addu'a, hakika addu'a ku tana samar musu da nutsuwa da ci gaban dukiyarsu. Ay ud'u lahum inna du'a'aka sakanun li qulubihim. Kai musu addu'a idan ka bi zakka dukiyarsu a matsayin zakka na karɓa, ta sai kai musu addu'a. Wannan addu'an yana samar da nutsuwa a cikin zukatansu, sai zama sun zama masu kana, masu yarda da abin da Allah ya hukunta, masu kuma jin cewa abin da Allah ya ba su da yi musu wata baiwa. Suna duba waɗanda ba su kai su ba a dukiya ne, ba kullum suna duba waɗanda su fi su. Idan mutum zai dinga duba wanda ya fi shi kullum, ba zai zama yana gode wa Allah. Kuma duk inda ka kai akwai wani wanda kai ba ka ma ganin shi saboda nisan ne maka. Amma kuma a inda kake kuma duk inda kasan da kake, in ka waika kuma ka hango kasa, sai ka ga kuma wanda yake baya. Wataƙila wani shi burin sa ma a duniya shi ne ina ma ya kai wannan matsayin nan. To wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa mutum ya samu wannan nutsuwa a cikin zuciyarsa, ya sami kana. قال أخبرنا أبو واحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال: سمعت عبد الله بن أبي أوفى وكان من أهل الشجرة.
Radiyallahu anhu. Na ji Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhu, shi ma yana cikin wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a Hudaybiyah, wadanda Allah ta'ala yake magana a kan cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne, shi sa waɗanda suka halarci wannan, in aka zo magana sunan su sai a faɗi su ma ce suna cikin wannan, suna da wannan mukama. To da su aka yi abin nan mubaya tahta shajara. Su Salmata bin al-Aqwa wa kana min ahli shajara, Ibn Habib wa kana min ahli shajara. Duk waɗanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ce min ahli shajara, wani matsayi ne babba waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, domin Allah ta'ala ya ce laqad radiyallahu. To wani matsayi za ka samu kuma aka ce ko ya aljanna suka shiga aljanna ba, Allah Maɗaukakin sarki sai ya tambaye su akwai wani abu kuke so a ba ku ci duk wannan ni'imomin shi, akwai wani gadi shi ne ku je na yarda. Wala su tun da gudu Allah ce ya yi duk wanda shiga wannan ba abin da ta faɗa ba ne. Wa kana min ahli shajar, Abdullah bin Abi Awfa min ahli shajar. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتاه قوم بصدقة. من زال صلى الله عليه وسلم يا kasance in mutane suka zo masa da sadaka su zakka, qala yana cewa Allahumma salli alaihim, ya Ubangiji ya musu albarka. Fa atahu abi bi sadaqatihi, sai ga babana ya zo masa da zakkarsa ya kawo. Fa qala sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma salli ala ali Abi Awfa. Ya Ubangiji kai albarka ga ali Abi Awfa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى وغيره عن وكيع عن شعبة. قال رحمه الله، رحمه الله: صلاة النبي صلى الله عليه وسلم على المتصدق على تأويل قوله سبحانه وتعالى. Addu'ar da ake yi wa wanda ya ba da sadaka, wanda ya kawo zakka, da aka ce a yi masa addu'a da Allah ta'ala ce wa salli alaihi, wannan wa inna ma yastahiqu al-muzakki du'a idza addaha taw'an. Ana yin wannan addu'a ne ga wanda ya ba da zakarsa in ya ba da ita da raɗin kansa. Duna man istukhrija minhu karhan wa qahra, banda wanda aka karɓa da ƙarfi, da ba Allah ce ya kul min amwalihim, wanda aka karɓa da ƙarfi wanda ba za a yi masa addu'a bai bayan haka za ka shiga misali ka gona ka kawo. Bisa malamai masu wata tattauna cewa da yin an karɓa din ma ta sauka a kansa ko bata sauka a kansa ba. Abin da ya kama shi aka yi misali, abin da ya kama a dukiyarsa na zakka ₦1 miliyan ta ƙarfin sai aka karɓi miliyan 1 ne. To yanzu an sauke masa nauyin zakka ko ba yanzu nauyin zakkan yana kansa? An sauke masa. Ibn Rushd al-Jadd, Ibn Rushd da akwai kaka akwai shi. Jika muka fi sani shi domin shi ne mai Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ko? To akwai kakansa mai wannan suna. Shi ma kuma babban malami ne, alƙali ne. Wanda ake ce masa shine Ibn Rushd, wanda yake da muqaddima, muqaddimat. Yace malamai suna da ra'ayi guda biyu dangane da wanda aka karɓi zakarsa da ƙarfin tsiya. Wasu ka ce za a karɓi zakar amma nauyin yana nan a wuyansa, ba sai kai masa nauyi ba. Ce me yasa? Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat. Shi ko yayi niyyar zakka? Tunda bai niyyar zakka ba suka ce ko an karɓa ba sauka a wuyansa. Allah sai ya kama shi da laifin wannan zakar bai bayar ba. Ya ce kuma suka ce a'a, shi ke an sauke masa, dama Allah ce ya yi ko ce aka yi a karɓa. Ai suka ce kuma ai haƙƙi ne akan dukiyarsa, to ba ruwanmu da niyyarsa, ko ya yi ko bai niyya ba, akwai haƙƙi akan dukiyarsa an cire. Saboda haka wannan haƙƙin an cire shi ya ci. Saboda haka ya ce wasu na ganin ta yi, wasu na ganin ba ta yi ba, har yanzu ran da ya tuba sai ya ciro wannan miliyan 1 ya bayar. Ba amma dai ka gani Malamai sun tattara kan cewa wanda dai karɓar ta aka yi da ƙarfi ba a sama sa ba za a yi masa wannan addu'a. Wa aslu sala, asalin kalmar sallah, as-sala, addu'a, ma'anarta addu'a. والصلاة في هذا الحديث معناه الدعاء له بالمغفرة. معنى الصلاة أنا أو أن حديث معنى وآية معنى يقص الدعاء لمن غفر وقبول ما تقرب به إلى الله والتبريك، da kuma cewa Allah ya karɓi abin da suka bayar din kuma ya sanya wa dukiyar su albarka. Wa amma salatu allati hiya tahiyyatu li dhikri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma salati da ake yi in an ambaci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan salati din fa innaha bi ma'ana ta'zim wa takrim, wannan ma'ana sa daban, ma'ana ne na girmamawa da ɗaukaka daraja wa sana'i alaihi, da yaba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi ziyadati qurbati wa zulfa, da nema masa kusanci da kuma ƙarin girma a fadar Allah. Wa hiya khassatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kadai ta keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, la yushriku fiha ghayruhu, ba za a haɗa shi da wani a cikin wannan ba, illa aluhu tab'an lahu, sai da alayensa su ma sai dai su bi shi. Ana ba za a ce Allahumma salli ala ali, sai da ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ba za a yi musu sallama su kadai ba, sai dai su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kariha qaumun an yuqala Allahumma salli ala fulan. Wasu daga cikin malamai sun kyamaci a ce Allahumma salli ala ali fulan ko Allahumma salli ala fulan illa ala al-anbiya, sai dai ga annabawa kawai. Ladabi ta'adduban ma nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma al-anbiya. Ma da yana dace baki duk abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an yi taka tsantsan da shi. Ko magana kake ka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gyara zaman ka ga mai da hankali. Ba abin da za ka faɗa wani ya ce kaza, wani ya ce an yi kaza, an yi kaza, ka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kana haka nan abin da za a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma zai zama ba komai da ake gaya shi kuma a gaya wa ba. A cikin mutane ma, al'adar mutane, ai akwai abin da ake gaya wa wasu mutanen saboda matsayin su ko? Amma ba a gaya wa wasu. Wani lokaci a fadar sarkin dutse ana yi jikin samar gari. Mun ji akan wata magana kusan irin yadda suke da ƙoƙari akan abin da shafi zakka. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. To lokacin muna magana da shugaban babban jagoran ko mafi girma a fadarsa. A wajen magana da nake na manta sai na ce masa mai martaba. Sai fada suka ce mu hatta. Eh, kuma ne hatta na gano cewa bai kamata in ce masa mai martaba. Saboda mai martaba wa ake gayawa? Ki kawai. Wannan ba a duniya mutane. Kaga balantana an ya zama wani salati da ake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ya kamata a keɓance shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Shi sa malamai suka ce to wannan annabi kawai da annabawan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana makhsusan bi, a keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi kawai. Li anna as-salata haqquhu, domin sallah ko salatin nan haƙƙinsa ne, walau an yada'aha haythu arada. Nasu suna magana cewa ko da shi ya ce ba Allahumma salli ala ali abi Aufa, to sai a ce wannan ai haƙƙinsa ne, lahu an yada'a haythu arada, yana da dama ya saka shi duk inda ya so, kamar yadda rantsuwa da Allah kaɗai haƙƙin Allah, to shi ya ga damar ta haƙƙinsa ne na ya cewa tini wa zai. أو يصلي رجل على آل النبي صلى الله عليه وسلم معه عليه السلام، وممكن yi salati wato ga alayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tare da su da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu qital ma'amali zakka, babin da yake magana akan cewa waɗanda suka hana zakka ma Sun yi wani babban laifin da ya kai ma a yaƙe su. قال أخبرنا عبد الله بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، لوكacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, wa kana Abu Bakar ya zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kafara man kafara min al-arab, aka samu wasu cikin larabawa suka juya baya suka kafirta. Wa qala Umar, sai Umar ya ce da Abubakar Siddiq ya yi nufin ya yaƙe su: كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Ya za a ce za ka yaƙi mutane bayan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. An umarci yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Faman qalaha faqad asama minni malahu wa nafsuhu wa illa bi haqqihi. Inda ya faɗi wannan, to faɗan ta kare masa dukiyarsa da ransa, sai dai in wani haƙƙi ne ya hau kansa wanda za a hukunta shi. Wa hisabu ala Allah, hisabin sai na ga Allah ba. Fa qala: wallahi law qatilanna man farraqa bayna as-salati waz zakat. Abu Bakar Siddiq wallahi zan yaki duk wanda ya bambanta ya tsaga tsakanin sallah da zakka. Fa inna zakata haqqul mal, domin zakka na haƙƙin dukiya ce. Wallahi law mana'uni anaqan, wallahi za su hana wannan ya karamar dabba, kanu yu'addunaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda da suka ba da ita wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da qataltu ma'ana malika, zai yake su akan hana wannan ya karamar dabbar da su. قال عمر بن الخطاب: والله ما هو إلا أن قد شرع الله صدر أبي بكر. Wallahi wannan wani abu ne Ubangiji madaukakin sarki na hukunci Ubangiji madaukakin sarki ya jefa a cikin ƙirjin Abubakar Siddiq. Ni ma da muka yi tafi muka ta tattaunawa ba a haka annahu haq, sai ni ma na gane cewa abin da yake kai da shi ne gaskiya, abin da ya faɗa da ne haka yake, ana a yaƙe su haka ne. ورواه البخاري عن يحيى بن بكير عن الليث عن عقيل عن الزهري بإسناده وقال: والله لو منعوني إقالا، والله لا رسول للدبيبي كودا وتوكش دبيبي كانوا يؤدونه والنسيبات شروطا صلى الله عليه وسلم زن يسوع. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن قتيبة عن ليث عن عقيل عن الزهري. قال أبو سليمان الخطابي، أبو سليمان الخطابي يجي: هذا الحديث أصل كبير في الدين. Wannan hadisi wani ginshiki ne, wani jigo ne da hukunce-hukunce masu yawa da suke cikinsa a addini. Wa fihi anwa'un min al-ilmi, akwai ilmai kashi kashi, kala kala, daki daki. Wa abwabun min al-fiqh, da babu buka da fiqh. Wa mimma yajibu taqdimu, abin da ya kamata farko a fara ɗaukowa a duba dangane da wannan hadisin hukunci, an yu'lama anna ahla ar-ridda ba'da Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu sinfain. Waɗanda suka yi ridda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kashi biyu ne. Sinfun minhum irtaddu ala ad-din, akwai waɗanda suka yi ridda suka bar addinin kwata-kwata, suka ce mu dai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu bi shi, amma yanzu Annabi sallallahu alaihi ya rasu, to shikenan. Shine suke cewa: ata'na rasulullahi kana bainana fa wa ajaban ma balu mulki Abi Bakr. Wai mun bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana tsakanin muna ganin sa, to amma yanzu kuma wa ajaban ma balu mulki Abi Bakr, ya za a kuma yanzu mu zo mu bi mulkin Abu Bakar? Yanzu ba za mu ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi shi, amma yanzu ba za mu bi shi ba, za mu bi Abu Bakar.
Ila al-kufri, suka koma kafirai. Wa hadhihi al-firqa ta'ifatan, su ma waɗannan kashi biyu ne. Ta'ifatu minhum ashabu Musailama, akwai waɗanda min Bani Hanifa, akwai waɗanda suka bi Musailama al-Kadhdhab min Bani Hanifa wa ghayrihi, wa ashabu al-Aswad al-Ansi min ahli al-Yaman wa ghayrihi, akwai kuma waɗanda suka bi al-Aswad bin al-Aswad al-Ansi daga Yaman, alladhina saddaqu ma ala da'wa an-nubuwwa, suka gaskata su cewa annabawa ne bayan sun yi da'awar cewa su ma annabawa ne, Allah ya yi su bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ta'ifatun irtaddu ala ad-din wa ankaru shara'a, akwai waɗanda suka yi ridda ta hanyar inkarin shari'o'i, wa adu ila ma kanu alaihi min amri jahiliyya, suka koma abin da suka saba a kansa na al'amarin jahiliyya. Akwai waɗanda su sun ci gaba da suna ganin kamar addini, wasu sun wasu annabawa da suke da'awa, akwai wanda su kuma wasu ma yadda da su Musailama din ba, sai suka bi kawai suka ce sun koma jahiliyya. Hatta lam yakun yusjad lillahi ta'ala ala wajhi al-ard illa fi thalath masajid. Wannan abin ya yaɗu cikin jaziratul arab, an sai ne zama ba inda musulmi suke taruwa za su sallah in ba masallatai guda uku ba: masjid Makka wa masjid Madina wa masjid Abdul Qais bil Bahrain. Waɗanda masallatai huɗu ne ko da aka ga dandazon musulmi suna sallah ba da sauran wurare, sai zama musulmi ma ba su taruwa su sallah. Wannan yana nuna irin hoɓɓasa da wato ƙoƙarin da Abubakar Siddiq bayan su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka sunan duk lokacin da wani babba ya rasu yana ga fitintunu su taso, amma Abubakar Siddiq ya tsaya tsayin da cewa sai an dawo da waɗannan mutane. Haka ake ta yaƙi, ake ta fama, har sai da aka dawo da su, ya zama da musulunci ya koma inda yake lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. في قرية يقال لها جواث، wani gari da ake ce masa Juwath. وعن أبو هريرة قوله وكفر من كفر من العرب، abin da Abu Hurairah ke nufi da faɗin sa ya ce وكفر من كفر من العرب هؤلاء الفرق, yana nufin waɗannan ƙungiyoyin da suka kauce. ولم يشك عمر رضي الله عنه في قتل هؤلاء. عمر بن الخطاب bai wani wata wata ba akan ayaki halaccin ayaki waɗannan. ولم يعترض على أبي بكر بأمره بما جاء bayan ya fahimci al'amarin da Abubakar su ko kuma waɗanda suka yi riddadin nan, wancan ya tattauna da Abubakar Siddiq ne akan waɗanda suka da, amma waɗanda suka yi ridda ba ma zancen wani ja wajen halaccin a yaƙe su. Wasu waɗancan da Ibn Kathir yana kawo sira cikin Albidaya wa Nihaya, sai ce ai akwai ayoyi ma da suke tabbatar da ra'ayin shi Abubakar Siddiq na qitali ma da zakka, domin Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum fa in lam yatubu wa lam yuqimu salata wa lam yutu zakata fa qatilu. Ce wannan aya kuma tana tabbatar da wannan ra'ayi da Abubakar Siddiq yake. بل اتفقت الصحابة على قتالهم وقتلهم. Sahabbai sun yi ijma'i akan halaccin yakarsu da kashe su. Wa ra'a Abu Bakr sabya dararihim wa nisa'i. Abubakar Siddiq yana ganin waɗannan mutanen in ma an kama su, matansu da 'ya'yansu za su zama cikin abin nan da zuriya, za su zama cikin bayi, za su zama cikin fursunonin yaƙi. Wa sa'adahu ala dhalika akthar sahaba, da yawan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tafi akan wannan ra'ayi, kuma sun tafi sun yaƙi tare da shi. واستولد علي بن أبي طالب جارية من سبي بني حنيفة. أي علي بن أبي طالب ما har ya ma yi sadaka da ɗaya daga cikin waɗanda aka kama a matsayin fursunonin yaƙi, ‘yar ƙabilar Bani Hanifa ne ta ƙabilar Musailama Kaddab. Wa waladat lahu Muhammad bin Ali, ita ce ma mahaifiyar Muhammad bin Ali alladhi yud'a ibn al-Hanafiya, wanda ake cewa Muhammad bin al-Hanafiya, ana Hanafiya din babu su shigo lakabin babu su.
ثم لم ينقرض عصر الصحابة حتى أجمعوا على أن المرتد لا يسبى. Amma kafin sahabbai lokacin su tafi, daga baya kuma sun yi ijma'i akan cewa wanda ya yarda to ba za a kama, wato ko da an yaƙe shi ba za a kama dangin sa matsayin fursunonin yaƙi. Wasu da akhar qaumun lam yartaddu 'an ad-din, akwai waɗanda kuma ba su bar addini ba, lakinnahum farraqu bayna as-salati wa zakah, suka ce sallah ne za mu ci gaba da yi, wa zakah amma zakka ba za mu bayar ba. Fa aqarru bis salati, suka yi ta su sallah, wa ankaru fardh zakati, amma suka ce zakka ba dole ba ce. Wa za mu anna al-kitaba fi qawlihi subhanahu wa ta'ala khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kaji tawili sai suka yi tawili, suka ce to ai Allah ce ai khudh, waye da ya kuma kai manzo Allah yake ba khudh, ai manzo Allah khudh min amwalihim sadaqatan, tunda baya da waye kuma zai akhadhu. Suka ce khasun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, to ai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wasu kuma suka ce ai Allah ta'ala ya ce inna salataka sakanun lahum, to waye kuma salatu sakanun lana? Da ai ba wanda za a ce salatu sakanun lana. Mu abin da Allah ya ce mana cewa inna salataka sakanun lahum, salataka anta ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tun da babu wannan ba manzon Allah sallallahu alaihi ba wanda Allah ya gaya mana cewa salatu sakanun lana. وعرضت الشبهة لعمر بقتال هؤلاء لتمسكه بكلمة التوحيد. Shi masu ma an tattauna dangane da shubhar ya kasu, domin su suna cewa la ilaha illallah, ga shi ba suna sallah. Wa haula'i min haqiqati ahli baqi, waɗannan su ba mutattuna ba, ahli baqi yan ta'adda. Wa inda ma lam yud'u bi hadha al-ism, abin da yasa ba kira su a lokacin da wannan sunan ba, bidalika zaman, a wancan lokacin da yake fi umarata ahli ridda, saboda lokacin ana gugun ahlul ridda sai suka shiga wannan wuri. Fa udifa al-ismu fil jumla ila ridda, su ma sai aka dangana su zuwa ga inda qitalu ahli ridda aka ce. Su ma kuma sun hana zakka, sun yi abin da za a yaƙe su, to sai aka haɗa su a cikin gungun waɗanda za a yaƙa. إذ كانت أعظم الأمرين وأهمهما, domin wannan wancan na riddan shi ne babba, saboda aka sai aka ce qitalu ahli ridda, ba a ce qitalu ma zaka. والردة اسم لغوي ينطلق على كل من كان مقبلا على أمر ارتدع. Abin da ake cewa ridda shine duk wani a larabci shine duk wani abu da mutum ya fuskanta sai kuma ya juya ya bashi baya. Wa qad wujida min ha'ula'i al-qawm al-insiraf 'an al-ta'a, an samu waɗannan mutane su ma sun juya baya sun bar biyayya. Wa man al sun hana haƙƙin da yake kansu. Wa kana al-i'tiraf min Umar muta'alliqan bi dhahir al-kalam. I'tiraf da Umar bin Khattab shine ya kalli zahirin magana. Fa qala lahu Abu Bakr, isa Abu Bakr Siddiq ya ce masa inna zakata haqqul mal, ay zakka haƙƙin dukiya ne. يريد أن القضية قد تضمنت عصمة الدم والمال بإيفاء شرائطه وشرائطها. Cewa wannan kadiya ce wacce ana magana kare dukiya da kariyar rai idan doka ko sharuɗa da sun cika. In sharuɗan kariyar rai sun cika shi ne ba za a taɓa mai, in shari'ar kariyar dukiya sun cika shi ne ba za a taɓa mai dukiya. ثم قايسه بالصلاة عليه قياس الصلاة ورد الزكاة إليها يمن على زكاة المصلى. فكان في ذلك بقوله دليل على أن قتال المبتدع من الصلاة كان إجماعا. وأن كده نونا يا كر ولا السكتي ولا الصلاة ولا إجماع المعلمين إجماع من الصحابة تلقى الصحابة فرد المختلف فيه إلى المتفق عليه. Saboda ka sai mai da abin da ke akwai saɓani akan fahimtarsa akan zuwa ga abin da an yi ittifaqi, shine ya mai da as-sala az-zaka ya hada ta da sallah. Shi sai ce duk wanda ya bambanta tsakanin biyun nan to sai na ya shi.
اجتمع في هذه القضية الاحتجاج من عمر بالعموم ومن أبي بكر بالقياس. عمر بن الخطاب يعني الاحتجاج ya kafa hujja da umum nusus, shi kuma Abu Bakr Siddiq ya yi kafa hujjarsa da qiyas. ثم تابعوا عمر عليه daga bayan Umar shi ma ya karɓi ra'ayin Abu Bakr Siddiq ya bi shi a kansa. فدل ذلك على أن العموم يقتضي الخص بالقياس. Wanda yake tabbatar da cewa an sami umumin nas, ana iya takhsisin umumin nan bil qiyas. وقال عمر: ما هو إذا أن بشر الله صدر أبي بكر فعرف أنه حق. Wannan magana da Umar ya faɗa isharatun ila annahu lam yakun fi tilka al-muwafaqa muqallidan, ba kawai taqlidi Umar da Abu Bakar yayi ba, a'a, bal ishara sadruhu bil hujja, hujjar da aka kawo masa allati adla biha Abu Bakar, hujjar da Abu Bakar Siddiq ya kawo ita ce ta gamsar da Umar, sai bi akan abin da Abu Bakar Siddiq ya zo da shi. Wal burhan alladhi aqamahu nassan wa dilala, da dalilin da ya kafa nassi da dilala abin da dalilin yake. Wa fi hadhihi al-qadiyyati, a cikin wannan qadiyyar da ta faru, dalilun ala taswir ra'yi Ali fi qital al-baghi fi zamani. Wannan yana da shi ma Ali bin Abi Talib yana kan wannan cewa a yaƙi imaninsa da ya shi ba kawo ma magana su kamar da aka kata Umar. Yanzu ra'ayin da Abubakar Siddiq yake kai, Umar Faruk yake kai, Ali bin Abi Talib yake kai, wannan ya isa ijma'i. وأنه إجماع من الصحابة رضي الله عنهم. أما اليوم في زماننا ما ينزل أو أن الزمن إذا أنكرت طائفة من المسلمين فرض الزكاة، إذا السلطان سنشي وسيدل فأن الزكاة وامتنعوا من أدائها سوء عبادتها، كانوا كفارا بإجماع المسلمين. ولا بإجماع المسلمين. والفرق في بيتي بمبنش كان وقت تأتي بقى لتعلق بكلمة التوحيد. Ne yanzu kuma aka ce kafirai ne, me yasa? Wal farqu baina haula'i wa baina ulaika al-qawm, bambanci da yake tsakanin na yanzu da mutanen da ai su lam yuqta bi kufrin, ke da su aka ce ba za a ci kai tsaye kafirai ba ne ba. Wa kana qitalul muslimina iyyahu wa nasr al-haqq minhum dun al-qasd ila imani. Ya kadda aka yi waɗancan ma an musu ne saboda a karɓo haƙƙi, ba wai a kashe su ba. أنه كان قريب العهد بالزمان الذي كان يقع فيه تبديل الأحكام. Suna kusa da zamanin da ake saukar da hukunci hukunci, ana saukar da hukunci kuma a saukar da wanda ya koyi wannan hukunci. To da akwai shubha a dangane da su wa da kana tumu shubha, sai akwai shubha dangane da su. Fa udiru, sai aka ba su uzuri. Wa amma yau, amma yau yanzu, faqad istafada ilmu wujubi zakat, ilimin wajibcin zakka har ya fara ko ina, don musulmi ya san da hatta arafahu khas wal am, mutane ke bantattu da gaba gari kowa ya san cewa zakka wajibi ce. Fala yu'dharu ahadun bi ta'wilin yata'awwaluhu fi inkariha, ba wanda za a ba wani uzuri idan ya yi inkarin zakka. وكان الأمر في كل من أنكر الشأن مما اجتمع عليه الأمة من أمور الدين إذا كان علمه منتشرا. Za a yanke hukuncin da ake yankewa a kan duk wani abu wanda in sanin sai zama ya yaɗu a cikin al'umma, ba wani abu ba ne koyayye da sai masu ilimi ne za su yi gano shi. To in yayi inkarin wannan kafirci. Salawatul khams, wanda ya yi inkarin salloli guda biyar, ya ce ba wajen kasuwa ko ba wajibi ba ne a yi salloli guda biyar, wannan kafirci ne wato ainihin a kai tsaye. Wasu ya fi shari Ramadan, da kuma azumin wata Ramadan, wani ce ba wajibi ba ne, wannan kafirci saboda wannan ilimi ne mutashi, kowa ya san wajabcin azumin Ramadan. Wal iktisalu min al-janaba, da wankan janaba. Duk da cewa wato wannan hukuncin yana magana a yadda ilimi bai yawa, ana iya samun wani guri wanda ƙarancin ilimin sa ya sa wani abin da kake ganin zafi ne, amma.
Su abin bai zame musu ya zame musu abu. Ba an taɓa ba da labarin mutumin da aka ji zai musu wasi ba. Aka ce masu wasi suna yin dabara suka je gari da limamin su, sai su ɗauko maudu'i, topic, sai su ce to limamin su yi magana a kan sai tun daga malamin ku shi zai muku wa'azi, amma ya kan abu da zai wasi. Sai su saurara, in suka ji yayi kurakurai, in suka zo yin tarihi sai su je gyara da dabara, saboda su mutanen gari sun fi jin maganar limamin su. Sai ka fita hannun limamin nasu ka isar da wani sako. Sai aka ce yau liman zai magana kan wankan janaba. Sai liman ya kuma fara me to me aka fara wankan janaba? Ni ma ba sai yadda ake wankan janaba. Nan garin alhamdulillah duk ba masallaci. Shi sun sanin su a garin ba a yi wankan janaba sai wanda ya zina, kamar wankan ba sima. To kaga irin wurin ta yi saboda rashin ilimi da abin nan. To har yanzu ma sami irin waɗannan in sun ce wankan janaba ba wajibi ba ne akan wanda janaba ta kama shi, sai a yi la'akari da yanayin su, a ce kaga a yadda su ba san haka ba. Amma wanda yake a inda ilimi kuma ya san wajabci, ya yi inkarin wajabci, shi ne sai kafin da wannan wajabci da wannan inkarin. Wa tahrimu zina wal khamr, da haramcin yin zina da shan giya, wa nikahu zawatil maharim fi nahwiha min al-ahkam, da auren waɗanda suke muharramai, ce wani bai san cewa shi ya wurin wasa haramun ba ne. Kaga waɗannan hukunce-hukunce ne waɗanda suke mustafiba, kowa cikin musulmi ya san su. Illa an yakuna rajulun hadith ahdin bi islam, sai dai in ya zama mutumin mai da farkon shigarsa musulunci. Wala ya'rifu hududahu, bai san iyakokin addinin musulunci ba. Wa idza ankara shay'an minha jahalatan lam yakfur. Idan wato ya inkarin wani abu saboda bai sani ba, wannan ba zai sa aka mutum shi. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. A sai sun sani, in wanda ya sani ya inkari, shi ne sai zama kafiri. Wa kana sabilu sabila ulaika alqawm, shi ma zai zama hukuncinsa hukuncin irin waɗancan mutane.
Minti 5.
Fa amma ma kana al-ijma'u fihi ma'luman, amma abin da ya zama an yi ijma'i a kan sanannen abu min tariqi ilmi khassa, wanda yake wasu ne za su iya sanin wannan, ba kowa ne zai san irin waɗannan hukunce-hukuncen ba. Ka tarihin nikahin mar'ati ala ammatiha wa khalatiha, kama haramcin cewa ka aure mace wanda take matar da kake aure, wanda za ka aure ta zama ƴar uwan mahaifinta ce ko ƴar uwan mahaifinta, ya ko kanwar mahaifinta, ya ko kanwar mahaifinta, ammata ko khalata, haramun ne ka aure wa. In kana auren mace haramun ka aure ammata, in kana auren mace haramun ka aure khalata. To waɗannan wasu kunce-kunce ne waɗanda suke suna da nisa, ba kowa ne ke sanin su ba. Wa anna qatil al-abd la yarithu, wanda da gangan ya kashe mutum magajinsa shi ma ba zai gaji shi. In mutum ya kashe ba mahaifinsa ba zai gaji shi. In wani ya kashe wani da gangan ya zama shi kuma yana cikin magadan wannan ɗin, ba za a ba shi gadansa. Wa anna lil jaddati sudus, cewa gadan kaka mace sudusi. In ba yawancin abin da aka fi sani a gado tumuli ko tumulin ta gaba, saboda shi ne na mata da yawa, ko abin da suke jira kenan. Yawanci an tambayi tumuli, sumun ko? To amma ya ce wasu a ce sulusani da sulusai da takmilatu sulusai, duk irin waɗannan wa su ai suka sani da sai malamai. Don wani inkari ne wannan ba za a kafirta shi, saboda ba abu ne na awamu. Wa ma ashba dhalika min al-ahkam, da abin da ya kamata ka na hukunce hukunce. Wa inna man ankara la yukaffar, wanda ya yi inkarin irin wannan ba za a kafirta shi ba, bal yu'zaru fiha, za a ba shi uzuri cewa ba komai ne zai iya sani ba, ya da istifadatu ilmiha bil 'am, Lissafa da sikhal shine sakla, yan karaman akuya ko yan karaman tinkiya, wal fuslan, ɗan ƙaramin rago, wal ajaji, da yan maraki na shanu. Wa annahu idza malaka nisaban min as-sigar bi an hadathat al-awlad fi khilal ummaha aw lam qabla al-ummahat, cewa ko da ba ma iyaye sai waɗannan ƙanana ɗin in aka zo za a lissafa su, ce sun ba ma ta umma suna tare da iyaye, iyaye su wani abu ya same su qabla al-hawl, kafin shekara ta zo da za a zo a lissafa zakka. Wa baqiyat as-sighar nisaban, sai zama an lissafa ƙananan nan za su kai misali, yu'khadhu minha saghiratan, za a karɓi waɗannan ƙananan, wala yukallaf sahibuha kabira, ba za a ɗora shi mai zakkan cewa dole sai ya je babba wanda za a karɓa ba. Wa hada qawl al-Awza'i wa Shafi'i wa Abu Yusuf wa Ishaq. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce yajibu fiha kabiraha, da haƙƙin Allah ne babba za a ba za a karɓi, za a yi ga ƙanana amma ya tashi ɗauka babba za a. Wa yuwa hadha an Thawri, amma kai farko daga Sufyan Thawri. Wa dhahaba Abu Hanifa fi asli aqawilihi ila annahu la shay'a. Shi Abu Hanifa mai sha irin wannan in dai aka zo aka in ƙanana ne ba za a kisa ba su ba, saboda su ba za a yi la'akari da su a matsayin dukiya da za a lissafa zakka ci. Wa yuqa dhalika an Thawri wa bihi qala Ahmad. Wa amma riwayat man rawa wallahu ma wallahi ma mana'u law mana'u iqala, wanda ya rawaito cewa wallahi da za su hana ni iqal, shine da bai iqal. وقال أبو عبيد الإقال صدقة عام، صدقة عام. وقال غيره الإقال، إقال شيء أنا صدقة ولا كل صدقة لا يكرر الرسمة. وقال غيره الإقال الحبل الذي يؤكل به البقية، igiyar da ake wa raƙumi da baibayi da ita. Wa ala rabbil mal taslimi ma'a al-bayt la yakun taslimu illa ba dole ne igiyar da ake wa raƙumi da baibayi da ita, za a ɗauki raƙumin sadaka zakka, dole mai duke ya haɗa da shi. Idan da zai ba da raƙumi ce banda da baibayi, to dole sai ya ba da baibayi. Wa qala Ibnu Aisha, Ibnu Aisha ya ce, wanda Ibnu Aisha Ubaydullah bin Muhammad bin Hafs, bin nisbar sai zuwa Aisha bintu Abi Talha, ba na Aisha wani malamin Abu Dawud ne, ba ma cikin tabi yana can baya. So haka shi ne ake ce masa Ibnu Aisha. Wannan wani malami ne wanda yake masanin abin da duka larabci. Za ka yi ko su Ibn Athir al-Jazari in su zo musamman kalmomin hadisi, za ka gani suna kai ko magana su ce ai Ibnu Aisha ma ya ce kaza da kaza, da aka kawo wata kalma rataka, ce mai ma'anarta? Ya kawo ya ce rataka ya tuku ratkan wa ratkana, ana nufin asara kuma su. Masanin yaran larabci shi ne ke cewa kana min adatil arab, kamar kana min adatil musalli idza akhadha sadaqa an ya'mila ila gharad wa huwa al-habar la yaqdiru bihi bayna ba'irayn yashku biha naqi. Tsarin larabawa ya suka ko mai karɓar sadaka ya karɓi raƙuma, sai ya karɓi giya, sai ya ɗaure guda biyu, ya haɗa guda biyu ya haɗa su ɗaure su don kar su dinga rarrabuwa. لئلا تتشرد الإبل فتسمى عند ذلك القرائن، وكل قرنين منها إقامة كل لا أخذ أنا شوف إقامة. وقال أبو العباس محمد بن يزيد النحوي: إذا أخذ المصدق أعيان الإبل قيل أخذ إقامة. إن يكتوكي راقب صدقة ساشي أخذ إقالة. وإذا أخذ أثمانها يدعو ولا المسكين ما سقوط السلسل قيل أخذ نفلا. وأنشد لبعضهم: أتانا أبو الخطاب يضرب طبله ورد ولم يأخذ إلا إقالا ولا. Wannan yana nufin cewa iqal kenan dukiya. وتأول بعضهم على معنى وجوب الزكاة في الإقال إذا كان من عروض التجارة. Wasu ka ce Abubakar yana nufin cewa ko sun hana iqal waɗanda suke ta kasuwanci, kayan kasuwanci, Zakkar kayan kasuwanci da za a samu wani ɗan kasuwa wanda shi kasuwancinsa da bai bai yake siya, wanda zai haɗa da bai bai daidai kamata ya ba da cikin kayan kasuwancinsa a matsayin zakka, ya ce zan yi shi. Wa fil qissati dalilun ala anna al-khilafa idha hadatha fi 'asr, wannan hadisin tana nuna cewa aka sami saɓani a wani lokaci, thumma lan yanqadi al-asr, lan yanqadi al-asr hatta zala al-khilaf an al-ijma'. Idan ya zama kafin lokacin ya wuce, sai zama babu wannan khilafin, sai a kira wannan mas'ala din cewa an yi ijma'i. Wa ma madha min al-khilaf kana ka'an lam yakun. Abinda aka samu na bayan khilaf to kamar bai ba a yi shi. Mana kaga a farko an sami khilaf tsakanin Abubakar da Umar, amma kafin lokacin sahabbai kuma an sami ijma'i. To da kuma za a yi la'akari da wannan sabanin da aka samu a farkon al'amari, ka an lam yakun, kamar ba a yi shi. هذا كله معنى ما ذكره الخطابي في كتاب معالم السنن، نقلته على طريق الاختصار وبالله. Imam al-Baghawi ya ce duk wannan shi bayanin da Imam al-Khattabi a cikin Ma'alim Sunan da wancan an ce qala Abu Sulaiman al-Khattabi, shine duk magana suke hakan ma ya rairayo ya ce. قال الإمام رحمه الله، إمام البغوي: وفي الحديث دليل على أن الردة لا تسقط الزكاة. Ko mutum ya yi ridda, zakka ba ta sauka kansa. Wala shay'a mimma kana yalzimu min sa, duk wani abu da ya lazimce shi a musulunci dan ya yi ridda ba za ta zama ya yi ridda, ba za a ce ba za a karɓi zakka ba, ba zai yi kaza ba, ba zai yi kaza ba. Waɗannan abubuwan da suka hau kansa kafin ya ridda ko ya yi ridda suna nan sai an karɓi su. Allahumma وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى.
Amin.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام